Jama'a, barkanmu da warhaka da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Rayyan Musa Lere, kamar yadda aka saba. To kamar yadda aka sani, mun saba tattaunawa da mutane daban-daban a faɗin Najeriya. A yau muna tare da shugaban ƙungiyar Fulani ta ƙasa wanda aka sani da MACBAN, wato Alhaji Baba Usman Ngelzarma. Sai mu ce Alhaji Baba Usman, barka da kasancewa tare da mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai batutuwa ne da suke ta tasowa musamman dangane da batun Fulani da kuma irin abubuwan da ke faruwa. A matsayinka na shugaba kuma wanda ya daɗe a wannan ƙungiya, idan aka tambayi Alhaji Baba Usman menene tsitsige, wato menene tushen faruwan irin waɗannan abubuwa, me za ka ce?
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tushen faruwan rikicin makiyaya na Fulani a faɗin tarayyar Najeriya tsohon labari ne. Wato in ka duba, rikicin ya samo asali ne daga rikicin manoma da makiyaya, wanda a tun lokacin da aka ƙirƙiro noma da kiwo wannan rikicin yake nan a tsakaninsu, musamman a Najeriya. Tunda dukansu sana'a ne guda biyu wanda suke rayuwa akan ita ƙasa. To don haka wato dangantaka ne na harshe da haƙori wanda ana nan kullum tare ake, kuma dole wani lokaci za a saba kuma a gaisa a ci gaba da rayuwa. To wannan rikicin bai yi tsamari ba da yake akwai wadatuwan daji, yawan al'umma ba su kai yadda suke ba yanzu, don haka dazukan sun isa na wani manoma da makiyaya baki ɗayansu. To kaga sai kaga a wancan lokacin akwai rikicin, amma yawanci in aka samu waɗannan matsalolin akan daidaita su a daji a cikin gwanaki kuma a gaisa a ci gaba da rayuwa. Da yake kamar yadda na ce al'umma ba su yi yawa kamar yadda ake yanzu ba. To lokaci yana tafiya, al'umma suna karuwa, su kansu dabbobin yawansu yana karuwa. Daga lokacin da aka ce al'umma ta karu, buƙata yana karuwa akan ƙasa. Tunda in ka duba yawan mutanen Najeriya kamar shekara 40 da suka wuce, ai za ka ga ba su kai ma miliyan 100 ba, ana maganar miliyan 50 ne ko wani abu haka. To amma sai yau gashi ana maganar yawan al'ummar Najeriya sun kai miliyan 200 da wani abu. Kuma duka wannan akan ƙasa ne suke rayuwa, ƙasa kuma ba ƙaruwa take ba. Saboda haka kaga buƙatu yana yawa ƙasa yawa, na buƙatan gonaki, na buƙatan filayen kiwo, na buƙatan ƙirƙiro da sabbin guraren zama, garuruka, ƙauyuka da sauransu, don al'umma suna ƙaruwa, da kuma buƙatu na ɓangaren gwamnati na yin hanyoyi, gine-gine dai daban-daban ga su nan. Buƙatar tana yawa ƙasar da yawa. Saboda haka ƙaruwan al'umma sai ya jawo ƙanƙantar ƙasa, ƙanƙantar ƙasa kuma sai ya ƙara tsamari wa rikicin manoma da makiyaya. Don su kansu dabbobin, kamar yadda al'umma suke ƙaruwa, haka su ma yawan dabbobin kullum ƙaruwa suke. To kaga saboda haka kaga tunda ita ƙasa ba ƙaruwa take ba, to buƙata sai yayi yawa akan ƙasa. Kuma da yake ita gwamnati bata fito da tsari wanda za a yi wanda zai zaunar da makiyaya ya ware musu hakkinsu, a shiga a sa zamananci akan harkan kiwon da na noman gabaki ɗaya ba. Gwamnati ta kasa a gun zamanantar da harkan kiwo da harkan noma. Saboda haka tunda kuma gasa ta yi yawa, to dole ne akan samu rikici nan da can da can. Watakila dabba ta shiga ta yi barna, gobe ma ta shiga hanyoyin da dabba take ji ta tafi mashayar ruwa an toshe mashayar ruwan, masu noman rani don bukatan guraren noma na noman rani sun zagaye ta sun rufe, ba a barin dan hanya dan kankani wanda dabba za ta bi ta je ta sha ruwa. In dabba ta karkata kuma ta ce ta yi barna a gona, sai rikicin ya zama babba. Maimakon da akan sasanta, yanzu kuma kaga saɓani ya zo ya shiga tsakani, yarda ya zama babu. Maimakon da an yarda da juna, babu saɓani, ana zaune lafiya, za a yi ɓarnan, za a sasanta, a gaisa, a ci gaba da rayuwa. Yanzu abin ya zo ya yi yawa, bambancin addini ya zo, bambancin kabilanci ya zo, bambancin ƙasa ya zo, shaidanci iri-iri na siyasa da sauransu sun shigo cikin al'amarin. Saboda haka idan akwai ɓarna kaɗan, sai kaga ya rikice ya zama rikicin da za a rasa rayuka. Wannan kenan. Daga nan wannan al'amarin ya samu asali. Daga baya bayan nan kuma, bayan ana cikin wannan damuwan, sai matsaloli kuma na sace-sacen dabbobi, shanu, sai suka shigo cikin al'amarin. Tun shanu ɗaiɗaiku suna ɓata na makiyaya, suka zama na ɗarurruka suna ɓata. Yau sai aka waye gari dubbai suna ɓata.
To kaga wannan satar shanu ita ma sai ta ƙara dagula al'amarin, ta kawo wani sabon damuwa a cikin al'amarin. Ana cikin haka kuma su wayannan barayin shanu, ko ma waye ne dai su, su kuma da suka yi ƙarfin makamai, kaga su ma sai suka rikide suka tafi satan mutane. Saboda haka sai aka shiga kuma ɗauke-ɗauken mutane, ana karɓan kuɗin fansa da sauransu. Daga ɗauke-ɗauken mutane yau sai al'amarin gabaki ɗaya rikice ya zama ta'addanci. Wannan shi ma fanni ne daban, in an ɗauko maganarsa me ya jawo shi, shi ma yana nan muna da bayanin irin abubuwan da ya jawo ta'addanci ɗin, ya aka yi aka kai ga ta'addanci da dai sauransu. To duka wayannan abubuwan sun samo asali ne daga faɗan manomi da makiyayi, wanda gwamnati ta kasa kawo tsari wanda zai kawo ƙarshen al'amarin a lokacin da ya dace. Aka bari ya lalace har wayansu sabbin abubuwa yau suka shigo ciki, abubuwan gabaki ɗaya suka gurɓace, yadda suka zo suka shafi zaman lafiyan ƙasa gabaki ɗaya, ba ma zaman lafiyan ƙasar Najeriya gabaki ɗaya ba, zaman lafiyan wannan yankin ma na Afirka gabaki ɗaya sai ya taɓo tattale da wannan rikici wanda ya samo asali daga faɗan manoma da makiyaya.
Alhaji Baba Usman, a matsayinka na Bafulatani sa'annan shugaba a Najeriya ma baki ɗaya, ya kake ganin waɗanda suke cewa Fulani makiyaya yanzu kawai abin da suka zama su ne daga satar mutane, suke musu kallon barayi ne masu satar mutane kawai da neman kuɗin fansa?
To, ita dai aikata laifi ba ta da fuska. Don abin da nake nufi da ba ta da fuska, babu al'umman da ba su da ɓata gari a cikinsu. Saboda haka kamar yadda akwai ɓata gari a cikin kowane al'umma, su ma kansu al'umman Fulani akwai ɓata gari a cikinsu. Akwai matasansu sun samu kansu cikin aikata ayyuka na rashin gaskiya. Dalili kuma ai ba wani abu bane, shine shi bahilace makiyayi ai saniya ce ya sani. Ita ce abin da ya gada wajen iyaye da kakanni. Sana'arsa kiwo ne. Banda wannan kiwon shi bai yi ilimin boko ba, daji yake zaune don yana bin inda ruwa da ciyawa yake don dabbobin su rayu, tun da rayuwarsa kansa a matsayinsa ɗan adam da na iyalansa ya rataya ga rayuwar wa'annan dabbobin ne. To sai aka waye gari yau dabbobi barayin shanu suna sace dubban shanu. Duka iyalan da suka tafi bacci a tajirai suka waye gari matsiyata don an kore musu dukkan abin da suke da shi wanda rayuwarsu ta dogara a kai. Me kake tsammanin wannan 'ya'yan za su zama? Tun da dama su ba ilimi suke da shi ba, daji suke zaune kuma ba su san wani sana'a ba in ba kiwo ba, to ba su da ilimin boko. To kaga kenan wato ga kuma cikin yanayin da ake ciki talauci ya zo ya ƙaru musu.
Dama zan ce ka taɓa mun tambaya ta gaban ce wasu na alakanta ko ce kake ganin rawar talauci da rashin ilimi akan ɗaukar bindiga da ake ganin wasu Fulani sun yi.
Shine bayan wannan damuwa da suke da shi na rashin ilimi, na rashin sana'an yi wanda harkan kiwo da zama a daji, sai talauci kuma ya zo ya shiga cikin al'amarin. Dan abin da suka dogara a kai da su da iyalansu, sai lokaci guda aka zo aka ɗauke shi. To me kake tsammani ne? Ai an ce zaman banza yana iya kawo aikin banza. To kaga wannan shine dalilin da ya sa aka samu ya matasan Fulani makiyaya a cikin aikata laifi. Kuma ai gaskiya ne akwai masu aikata laifi a cikinsu, ba ƙarya ba ne. Amma adalcin da ba a yi wa al'amarin, ba mu taɓa ja cewa akwai masu aikata laifi a cikin matasan Fulani ba, kamar yadda akwai a cikin kowane kabila. Amma rashin adalci da yawancin al'umma suke wa Fulani makiyaya shine baya yiwuwa don wayansu tsiraru daga cikin al'umman Fulani sun zama masu aikata laifi ka ce dukkan wani Bafulatani dukkan inda yake mai aikata laifi ne. Kaga in kai haka baka yi adalci ba, in kai haka kuma baka yi gaskiya ba, dan maganar da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Yanzu ka dube ni ko ka dube sarakunanmu na Fulani, ko ka dube 'yan bokonmu na Fulani, ko ka dubi malamanmu na addini daga cikin tsatson Fulani, da dukkanmu gabaki ɗaya ka yi mana bugun 'ya'yan kaɗanya ka ce dukkanmu ɓarayi ne masu aikata laifi ne, ai kaga ba a yi mana adalci ba idan aka yi haka, tunda dukkan fanni na rayuwa idan ka duba a Najeriya da Afirka, babu inda ba za ka samu ɗan bahilace ya yi fice ba. Yau in ka ware yawancin 'yan bokon arewacin Najeriya, wani yawan 'Yan boko a cikinsu. Za ka gani yawancin al'ummar Fulani su ne za su fi yawa. Yayin ka ɗauki malamai na addini a cikin arewacin Najeriya, in ka ce wanne kabila ne suka fi yawan malamai na addini a cikin arewacin Najeriya, dole za ka ce Fulani ne. In ka duba sarakunanmu na gargajiya, su waye ne suka fi yawa a ciki? Dole za ka ga su ne. To saboda haka, haka kuma kazalika in ka tafi gidajen yari, gaskiya ne za ka samu mafi yawa kuma a matasan Fulani ne a ciki. Ai ba wani abu ba ne ya ja wannan, yawan al'umman ne. Al'umman Fulani al'umma ne wanda suka watsu a ko'ina a cikin Najeriya. A Najeriya ana magana al'umma ne wanda sun kai miliyan 30 ko fiye da haka. Afirka kuma a ƙasashe 23 duka akwai Fulani makiyaya a cikinsu. To saboda haka ai wannan al'umma da ta watsu a ko'ina take ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya, ba za ka haɗa ta da al'umma wanda a local government ɗaya take ko a jiha ɗaya take a Najeriya ka ce yawansu ɗaya ne ba. To saboda haka ba abun mamaki ba ne in ka samu da yawan masu aikata laifi ana samun su a ciki, amma in ka haɗa yawan su gabaki ɗaya, ka ware masu aikata laifin a cikin su guda nawa ne? Ko ƙididdigan da Amerika ta yi kwanan nan, bai fi wata ɗaya ba da ya wuce, ta fito da sabbin bayanai cewa a cikin makiyaya guda miliyan 12, miliyan 15 a faɗin tarayyar Najeriya, mafi yawansu duka masu neman zaman lafiya ne, masu tafiya da harkokinsu na yau da kullum cikin lumana ne da bin doka na ƙasa. Wayanda aka ware, wanda ita wannan cibiya da ta yi bincike na Amerika ta ware, ta ce a cikinsu guda 30,000 ne wanda su ne aka ɗauka masu aikata laifi, wanda suke cikin harkokin aikata laifi da ta'addanci da sauransu. Idan kana maganan miliyan 15, me 30,000? A idan ka duba bai kai rabin rabin kashi ɗaya na cikin 100 ba. To saboda haka sai ka duba wayannan tsiraru ne, yan kaɗan ne daga ciki.
Su masu aikata laifin kenan.
Yanzu don mutum 30,000 suna aikata laifi, sai ka ɗauki mutum miliyan 15 ka ce dukansu masu aikata laifi ne, akwai adalci a ciki? In aka yi haka ba a yi wa al'umman Fulani makiyaya adalci ba. Amma gaskiya ne akwai masu aikata laifi a cikinsu, an kama, ya tabbata gaskiya ne akwai masu aikatawa a cikinsu. Kuma kowane kabila akwai masu aikata laifi a ciki. Ga abin da ya faru a Oyo kwanan nan na sace yaran makaranta. Shin ni su waye ne aka kama? Cikin mutum shida na farko da aka kama, biyu Hausawa ne, huɗu Yarbawa ne. Daga baya bayan nan fasto ne ma aka kama da sauran 'yan uwansa Yarbawa, wanda duka su ne suke kai musu makamai. Ai babu Bafillace a ciki. Kuma cikin yaran da ma aka sace yaran makarantar, akwai ɗan Bafillace a ciki, akwai shugabanmu na Miyetti Allah na jihar Ekiti, akwai ɗansa cikin yaran da aka sace, cikin wannan yaran Yarbawa da aka sace akwai ɗansa a ciki. To saboda haka kaga gaskiya kuma ta fara fita. In ka duba abin da gwamnan Anambra ya magana da gwamnan Edo kwanan nan ya magana, duka ai sun yi bincike, sun duba cewa rashin gaskiya da ɓata gari da ayyuka na ɓata gari da yake faruwa a jihohinsu, 'yan jihohin ne suke aikatawa, suke shiga rigan Fulani na ƙarya suke aikata, ba Fulani ba ne masu aikata. To in ka duba yanzu a hankali gaskiyar ta fara fita. Don haka al'umma suke yi wa tsatson Fulani adalci. Kuma yin haka fa baya taimakawa al'amarin. Wato kaman mai aikata laifi ya yi gabar ne, masu binciken kawo masu aikata laifi kuma sun yi yamma.
Ba za a kenan.
Misali, Ta yaya za a haɗu? Wani kabila ne daban ya je ya aikata wannan laifin, kai kuma sai ka tafi kana neman shi a cikin kabilan Bafilace don shi ka laƙaya wa laifi. To ta yaya ne za ka samu da aikata laifi? Kuma matukan ba a samu wanda suka aikata laifi ana kama su ana yi musu hukunci, ba za a kawo ƙarshen wannan al'amarin ba. Rashin yin hukunci yanda ya kamata ga dukkan wanda ya aikata laifi, kowane kabila yake, ko shi ko waye ne, ai shi yasa muke cikin wannan hali na kakani kan yi. Matuƙar jami'an tsaro da gwamnati ba su sahi sun tsaya wajen hukunta masu laifi ba, ko su waye ne, za a ci gaba da damuwa ne.
Alhaji Baba Usman, a baya mutane sun yi ta zargin ma ku shugabannin Fulani, suna danganta ma irin wannan yanayin da al'ummar Fulani na cikin daji suka shiga daga rashin taimako daga wurinku.
To, ka san shi shugabanci haka yake. Idan kana kan kujerar shugabanci, baka cika yin gwaninta ba. Don shi ma wanda kake abin dan shi laifinka yake gani, su kuma ɓangaren gwamnati su ma laifinka suke gani. Yanzu a matsayinmu na shugabanni akwai lokacin da wayansu suke ganin ma kamar mu ma 'yan ta'adda ne. Bayan kuma gashi nan zahiri a fili Ita wannan ƙungiya tamu ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association, MACBAN, gashi nan ya fito zahiri a fili, sau lokututtuka da yawa mun rasa shugabanninmu, an kashe su. Ko wannan satin da ya wuce an kashe na Benue. Me ne laifinsa? An kira shi meeting na sulhu, Ardo Risku, an kira shi meeting na sulhu na neman zaman lafiya ne. Ya zo ya halarci meeting din, a garin komawarsa gida wayansu suka je suka yi kwanto, suka buɗe mar wuta, suka kashe shi da shi da abokin tafiyansa. Ai ba a kansa aka fara ba. Ko shekaran nan da ya wuce an kashe mana na Kwara, an kashe mana na Katsina. Kafin wannan lokacin an kashe mana a Kogi, an kashe mana a Nasarawa. Kuma duka shugabanni ne na wayannan ƙungiya. Kuma kullum laifukansu a gun wanda suke kashe su shine suna tsammanin suna aiki da jami'an tsaro don suna fito da masu aikata laifi daga cikinsu. Shine laifinsu. Ko na Kwara, ai wanda suka kashe shi ai 'yan ta'adda ne. Wataƙila ma kuma Fulani yan uwansu ne suka zo suka kashe shi. Inda an kama aka tabbata, yana iya yiwuwa haka ne. Laifin shi shine yana taimakawa jami'an tsaro wajen zaƙulo ɓata gari. Shine laifinsa. Ko na Katsina ai haka ne. Yanzu ko na nan Benue, ai in ka duba su waye suka kashe shi, har yanzu ana nan ana bincike. Amma ai kaga shaida da na rubuce-rubuce da yawa a kansa, mutum ne mai ƙoƙari, mai son zaman lafiya. Duk rikicin nan da ake a Benue shekara 10 ko fiye da haka, bai taɓa barin cikin Benue ba. Da shi da shanunsa da iyalansa da waye duka suna nan a cikin Benue, ba su taɓa barin Benue ba. Amma me ya faru da shi? Kaga ƙarshen sa yanda ya zama. To saboda haka shi shugabanci wani lokaci idan ka yi, za ka zama baka da gwaninta. Dan yanzu su ɓangaren 'yan ta'adda sun kashe mana shugabanni, suna ganin kamar shugabanninmu suna aiki da gwamnati, Suna fallasa su.
suna fallasa.
Su kuma ɓangaren gwamnati suna ganin duk wani shugaba ma wanda yake shugabanci wa Bahilace yanzu, kamar ma haɗin bakin su ɗaya ne da su yaran daji, sun san abin da yaran daji suke. To wannan shine mawuyacin hali wanda dukkan wani shugaba wanda idan bai yi taka tsantsan ba zai samu kansa a ciki. Saboda haka wannan halayya ne irin na ɗan adam na zargi da dai sauransu. Amma dukkan inda mutum ya riƙe abunsa da gaskiya kuma yana yin sa don Allah, ni na tabbatar Allah zai kare shi. Kuma ko ya haɗu da ajalinsa, na tabbatar zai yi kyakkyawan ƙarshe ne, kamar yadda wannan ciyaman ɗinmu na Benue muke ganin yayi. Dan yana cikin aikinsa ne na ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna ya rasa ransa. Kuma in ka duba bayanai da suke fitowa bayan ya rasu da shaidu da ake ta nunawa, ai mutum ne mai ƙoƙari ne da ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kuma fitar da hakkin manoma da makiyaya a jihar. Gari haka ne ya rasa ransa. To don haka wannan al'ada ne na shugabanci a Najeriya, ba sabon abu ba ne, ba kanmu aka fara ba, kuma ba kanmu za a ƙare ba. Sai dai fatanmu Allah ya ganar da al'umma su fahimci gaskiya.
Wani nauyi ne ya rataya akan MACBAN a matsayinka na shugaba da sauran sarakuna na ganin an samu sauƙin wannan al'amari?
To in ka duba ta ƙungiya ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya, in ka duba aikinta ai takaitacce ne. Wato kusan dukkan inda ƙungiya take, ai tana fargar daga shugabanni wanda suka ɗauko hakkin jama'a kansu, tana fargar da su da su farga su rinka yin abin da ya dace bisa ga doka, kuma tana dawo da su kan hanya idan suka bugu da giyan mulki. Ai wannan ita ce aikin kowace ƙungiya. Amma ita ƙungiya ai ba gwamnati ba ce, ita ƙungiya kuma ba jami'ar tsaro ba ce. In ka duba ita wannan ƙungiya ta MACBAN, me ne yasa aka ƙirƙiro ta? An ƙirƙiro ta don biyan muradin Bahilatani makiyayi ne, wajen tabbatar da iliminsa, wajen tabbatar da zaman lafiyansa, wajen tabbatar da fitar da hakkinsa daga gwamnati, wajen kuma tabbatar da iliminsa na yi magana, wajen kuma tabbatar da zamanantar da harkan kiwo don ya tafi da zamani. Wannan kiwo na gararima na yawo ana neman ciyawa, a tafi nan a tafi can, ana ta faɗa da manoma, ai dole zai zo ƙarshe.
An ce amma wasu Fulanin ta yi amma sun ƙi na irin waɗannan zamanantar da wuraren kiwo.
In da sun ƙi, ai yanzu yanayi zai sa dole su karɓa. Dalili, al'umma kuma ƙaruwa suke, kuma ci gaba za su yi da ƙaruwa. Saboda haka
Su ma shanun ƙaruwa suke.
Shine dabbobin ma ƙaruwa suke. Bafulatani kuma ai ɗan arewacin Najeriya ne.
Shi kansa yana ji yana gani, ina filin kiwo ɗin yanzu a arewacin Najeriya yake? Inda ake da dazukan ma ba su da ciyawa, kwararowar hamada ya cinye su. Inda da ruwa yake taruwa a tafki a shekara ana shan ruwa, a yanzu makiyayan sun duba duk wayannan tafkunan yashi ya rufe su, babu su. Kuma yanayin ruwan sama kamar yadda ake yin sa da zuwa yanzu ya ragu. Don haka akwai wahalan samun ruwan sha a arewacin Najeriya, akwai wahalan samun gurin kiwo a arewacin Najeriya. Yau tsaro kuma ya sa wani dajin aka ce maka ma ka je ka shiga da shanu ka kiwo, ba ma isa ka shiga ba, don masu dajin sun karɓi dajin su, sun riƙe, suna ta aikata ayyukan su yadda suka ga dama, babu wanda ya isa ya shiga wannan dajin. Kuma ai kai shaida ne, dukkan inda ka je an yi ta'addanci, dole ka ji kuma dubban shanu sun bata a gurin. Tunda yau shanun ba faɗar ruka ake ɗaukewa ba. Yau ta'addan in sun yan ta'addan fa in sun tahi, dubban shanu suke korewa kamar 5,000 ko 10,000 lokaci guda na makiyaya da dama, a tafi da su kuma su ɓace. To saboda haka mu aikinmu na ƙungiya kullum jawo hankalin gwamnati ne akan ta yi abin da ya dace ga wa'annan makiyayan. Su ma 'yan ƙasa ne, suna da hakki akan gwamnati. Saboda haka gwamnati ya kamata ta fitar musu da hakkinsu kamar yadda take fitarwa da manoma hakkinsu. Kuma muke ta ƙoƙarin jawo hankalin gwamnati cewa a kefa yin hukunci akan aikata laifuffuka wanda masu Fulanin suke yi da kuma wanda kowaye yake yi. Matuƙar fa za a rinka barin masu laifi suna tafiya ba tare da an bi hakki an yi musu hukunci ba, wa'annan abubuwan fa ba za su ƙare ba, akwai hakki a ciki. Kowaye ya aikata laifi, kowa aka yi wa laifi, a tsaya fa a bi hakkinsa don a fitar mar da hakkinsa, a kare shi. Matuƙar ba za a yi haka ba, in kai mar ya tabbatar zalunci ne, shi ma fa gobe zai tasan ma zalunci ne don ya rama abin da aka yi mar. To wayannan su ne aikinmu, mu jawo hankalin gwamnati kan ire-iren irin wayannan abubuwan, kuma mu wayar da kan al'ummanmu cewa su fa fahimci zamani ya zo. Wannan kiwo na gararima na yawo fa ba zai yiwu ba. Ƙasar fa ba ta ƙaruwa. Dole fa a tafi da zamani, dole a rungumi zamani, dole a rungumi kiwo na zamani, a yi ƙoƙari a zauna guri guda don yara su ilmantu, su samu ilimi na zamani, su samu ilimi na addininsu, su koyi kuma wayansu sana'o'i yadda zai zama idan babu wannan ga wannan. Wayannan su ne aikinmu na ƙungiya, mu yi ta wayar da kai, mu yi ƙoƙarin daidai ƙarfinmu mu kare hakkin su kansu wayannan makiyayan inda aka shiga ga hakkin su, mu yi ƙoƙarin jawo hankalin gwamnati kuma wajen fitar musu da hakkin su, musamman uwa uba wajen tabbatar da ilimin su shine muhimmi. Ilimi ɗin nan idan babu shi, babu abin da zaka same shi da sauƙi. Don haka kullum abin da muke jawo hankali a kai, gwamnati ta ilmantar da wa'annan makiyaya, suna da haƙƙi akan gwamnati, su ma ilmantar da su kamar yadda aka ilmantar da ni da kai mazauna cikin gari. Mu ni bahillace ne, cikin gari na tashi, amma ina zaune ina hira da ku nan, kun zo kun makala kamarorin ku da sauransu. Ilimi ne yasa kuka san yadda ake tafiyar da wannan kyamara ɗin. Ko yadda ku aka yi, ko yadda ke aka yi yadda za ka rinka interview ɗin mutum ka samu ka fitar da abin da kake so a gurin shi. Ilimi ne ya koyar da ni na san wa'insu abubuwa har na zo nake zaune a irin wannan kan kujerar nake granting muku interview. Idan babu ilimi ba zai yi ba. Ilimi ya kamata ya zama dole ne, kowane ɗan adam yana da haƙƙi a ilmantar da shi. Idan ka ilmantar da ɗan adam ne za a samu wa rayuwa ga baki ɗaya sauƙi. Matuƙar babu ilimi, rayuwa ba ta da sauƙi. Saboda haka babban abin da mu ƙungiyar mu take yi, faɗakarwa na wayar da kai a tafi da zamani, da kuma jawo hankalin gwamnati wajen fitarwa makiyaya hakkinsu kamar yadda ake fitarwa manoma hakkinsu.
Ina zarge-zargen da kuma a baya ake cewa duk waɗannan ƙoƙarin ci da 'ya'yan Fulani makiyaya gaba, wasu lokuta gwamnati na iyaka bakin ƙoƙarinta, amma shugabannin Fulani kuma sai su nuna halin ko in kula, wani ma sai a ce kila an ba da kuɗin, wasu sun yi sama da faɗi da su.
To ai maganar sama da faɗi a Najeriya ba sabo ba ne. Sama da faɗin ai babu inda ba a yin shi. Amma ta ina ne shi shugaban ƙungiyar makiyaya kamar irin namu, ta ina ne ma ya samu dama tukunta yadda zai wa wani hakkin bahillace sama da faɗi? Sai dai zan fi jin daɗi idan ka ce ana haɗa baki da su ana cutan su Fulani makiyayan, wanda ya kamata su kare idan wani abu ya same shi, maimakon su kare shi, da su ake haɗa baki da jami'an tsaron da alƙalai da masu sarauta da dakacai da hakimai, ake cutan shi bahilacin da ya kamata a kare shi, a fito da hakkinsa don Ana wasa da hankalinsa da kuma rashin iliminsa. Sai ka ga yau idan an yi barna na gona wanda bata wuce 50 ba, sai ka ga shi shugaban ƙungiya ko dan Miyetti Allah ne ya zo ya shige gaban Bafillace ya ce, "Bari zan karɓo maka haƙƙin ka, kar a biya da za a cuce ka." Sai ka ga an je an haɗa baki da shi, maimakon wannan 50,000 ɗin sai a ce sai an kawo 500,000. In aka ce, sai ya ce to bari zai je ya karɓo 500,000. Shi kuma ya zo sai ya ga Bafillace miliyan 1 zai biya. In ya bashi miliyan 1, je ya ɓoye 500,000, ya tafi wancan 500,000 ɗin kuma a je a raba da shi. Abin da shugabannin ƙungiyoyin makiyayan haka suke, akwai 'yanci da ceto a cikinsu da yawa. To saboda haka in ka ce haka zan yarda, amma maganan cewa a hakkinsu da yake fita a gwamnati wani dannewa, ta yaya ne ma shi shugaban zai samu dama ma har ya kai ga hakkin Bahilace da yake fita a gwamnati har ya juya shi ya zama yadda zai mar amfani?
Sai mu iya cewa kusa da ƙarshe, wasu na ganin rarrabuwan ma ƙungiyoyin Fulani makiyaya da suka yi daban-daban, hakan zai sa anya a samu ma abin da ake so wajen samun sauƙin irin tashe-tashen hankulan da ke faruwa ake alakanta da al'ummar Fulani?
Wato in ka duba matsalan da Fulani makiyaya suke fama da shi a faɗin tarayyar Najeriya, ƙungiyoyin da suke tabbatar da harkokinsu in sun kai su 1000, kowanne idan bisa ga gaskiya da adalci zai aiki, kowa zai samu aikin da zai yi. Ai Fulani makiyaya faɗin tarayyar Najeriya suna da matsaloli da yawa.
Wasu ƙungiyoyin ana buɗe su don neman kuɗi ne ko biyan buƙatar kai.
Fannin ilimi kawai, ai fanni ne wanda in ka ce ka miƙa wannan ƙungiya ta fita da hanki ta lura da harkan ilmantar da 'ya'yan Fulani kawai, ka haɗa shi da aiki. In ka ɗauki wata ƙungiya ka ce mata ku kuma ku lura da hanyar tabbatar da filayen kiwo suna nan an kare su, ai ka haɗa wannan ƙungiyar da ake. Saboda haka akwai fannoni da dama na damuwan Fulani makiyaya a Najeriya wanda idan ƙungiyoyin inda sun kai 1000, idan aiki za su yi tsakaninsu da Allah, kowa zai samu abin da zai yi. Ba yawan ƙungiyoyin ba ne damuwanmu. Shin ƙungiyoyin an ƙirƙiro su don su kare muradin makiyayi ne? Yawanci an ƙirƙiro su don a yi amfani da su na samun kuɗi wajen harkar siyasa ne. Don haka su abin da ma yake gabansu ba damuwan Bafillace ne makiyayi ba ne. A'a, su abin da yake gabansu su shige gaba-gaba, su ce sun kaddamar da wannan ɗan takara, sun yi endorsing wannan ɗan takara, sun yi endorsing wancan ɗan takara, sun yi endorsing wancan ɗan takara, don kwaɗayin su je su bi a basu kuɗi. Yawancin ƙungiyoyin haka ne. Amma inda kowanne zai tsaya aikinsa tsakaninsa da Allah ne, ai ko sun kai su 1000, babu wanda zai rasa abin da zai yi. Amma yawan yanzu sun kai 20 ko fiye da 20, sun yi kusan 30, amma mafi yawansu za ga ai ƙungiyoyi ne na siyasa. 'Yan kaɗan ne daga cikinsu wanda suke tsayawa suke aiki don fitar da hakkin Bafillace da makiyayi. Duk da haka, duka a tsare muke, mun san su, muna da sunayensu, mun jawo hankalinsu, ko mun yi ƙungiya ta gamayyan ƙungiyoyin Fulani makiyaya a faɗin tarayyar Najeriya. Kuma ita wannan gamayya tasu da ake kira coalition tana da shugabanci. Duk wanda ya yarda ya shigo cikin coalition, ana nan akwai lokutattuka da muke kiran duka ƙungiyoyin, mu zo mu zauna mu duba shin meye ne ya addabi Bafillacin, wa'anne abubuwa ne wanda za mu haɗu mu yi su baki ɗaya lokaci guda, wa'anne abubuwa ne kuma wanda kowace ƙungiya za ta yi ta tafi ta yi abubuwan da za ta yi a lokacin don ta yi aikinta na ƙungiya. Yawan su bai dame mu ba, amma dai yawan su ɗin ya zama mai amfani ne wanda zai ceto Bafulatani makiyayi daga cikin damuwa da yake cikinsa a faɗin tarayyar Najeriya, shine damuwar mu.
A ƙarshe, ya kaji da aka kama takwaranka Bello Bodejo da kuma zarge-zargen da ake a kansa?
To, sai dai ka san kamun Bello Bodejo ba zai mana daɗi ba. Don abu ne wanda ake ce kamar idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafawa Naka ruwa.
naka ruwa.
Amma kuma idan ka duba kuma irin yanayi da labaru da ake kafa ake karanta a kafafun labaru na dalilai kuma da ya sa gwamnati suka kama shi, to sai ka ga ya fi ƙarfin komo a matsayinmu na shugabannin ƙungiyoyi mu je mu ce za mu sa Baki.
baki.
Amma ai abubuwan kafin abin ya fito fili ya tabbata mu san ga dalilin da ya sa aka kama shi, ai kama shi dole zai tsoratar da mu, dole zai tayar mana da hankali, tunda shi ma shugaba ne na na ƙungiyarsa, kuma aka je aka kama shi. Kafin mu gane dalilin da yasa aka kama shi, dole muna da damuwa. Amma idan dalilin da yasa aka kama shi ya fito fili, ya zama na laifinsa ne, ko ya keta hakkin gwamnati ne, ko ya shiga cikin dokan gwamnati ne, to kaga wannan kuma in akwai abin da za mu yi, ai sai dai ko mu yi gamayya mu je mu roƙi gwamnati a yi mai afuwa a matsayin shi na ɗaya daga cikin mu. To saboda haka kuma kamun shi da kuma ire-iren abubuwan da yake faruwa da shugabanninmu na kashe-kashe da ake musu, wannan ya kamata ya sa dukkan wani shugaba wanda yake riƙe da shugabancin ƙungiya a dukkan mataki na riƙe da shugabancin ƙungiya ya yi taka tsantsan, ya yi hankali, ya san yadda zai rinka tafiyar da al'amuransa, don mukami ne wanda yake da sarƙaƙiya, yake da damuwa a wajen jami'an tsaro, yake da damuwa a wurin kuma masu aikata laifi. Ba ka da gwaninta ta ko'ina. Saboda haka kowane shugaba yake riƙe da kowane mataki na shugabancin ƙungiya a yau, ya kamata ya yi taka tsantsan, ya kamata ya kula, ya san yadda zai tafiyar da aikinsa, kuma ya kamata ya yi ƙoƙarin kiyaye doka da oda na ƙasa, ya yi ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya, ya yi ƙoƙarin kuma jawo fahimta tsakaninsa da gwamnati da tsakanin manoma da makiyaya, don al'umma su fahimce shi kamar yadda ya kamata a fahimce shi.
Cikin minti 1, sako ga al'ummar Fulani, amma cikin harshen Fulatanci.
Eh, to wannan sai lokacin da kai magana da Fulatanci sai ka zo min.
To ni da iyaye na Fulani ne, ni na riga na zama
Bahaushe. Zai tabi da Hausa kake yi.
Eh, to amma akwai Fulani masu jin Hausa kuma suna jin Fulani.
Sai lokacin da ka ɗauko wanda zai yi interview
da Fulatanci, ai na Fulatanci.
Yawwa.
To shikenan, muna godiya, shugaba.
To mun gode.
Da Allah zaka da alheri. To mun tattauna tare da shugaban ƙungiyar Fulani ta ƙasa ta MACBAN, wato Alhaji Baba Usman Ngelzarma. Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu haɗa shiri na gaba.